Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau za mu yi pepper mix. To ban san dai yaya ake kiran shi da Hausa ba. Ga shi nan dai za mu gani. Farko ki wanke kayan miyanki sosai, tumatur, tattasai, attarugu da tafarnuwa. Wasu har da albasa suke haɗawa lokaci ɗaya. Amma ni ban haɗa da albasa ba yanzu tukun. Ga shi nan in kika wanke sai ki gyaggyara shi, ki cire abubuwan da ba kya so, ki bubbuɗe shi, ki kawo tray naki na oven, ki sassaka su yadda za ki gasa su da kyawu. Ga shi nan kamar yadda ake gani. Wannan yana da amfani sosai idan lokacin kayan miya ya yi, in yana arha, idan mutum na da dama sai ya saya da ɗan dama ya gyara shi, ya niƙa abin shi, ya sa a cikin fridge ko freezer. Ko ma ba fridge ko freezer ba, akwai hanyar da za ki iya ajiye abinki ya ɗan jima miki. Ga shi nan wannan dafawa shi kuma zan yi cikin tukunya amma ban ƙara ruwa ko kaɗan ba. Ga shi nan kaman ga shi nan yana dahuwa. Zan bar shi har ruwan ya tsotse, ga shi nan. To ga wanda muka sa a oven haka zai kasance, kar a bari ya ƙone haka nan ko ya yi ƙarfi. A'a, irin ya ɗan dai gasun nan haka ya ɗan tsotse ruwa ake so. Ga shi nan sai a niƙa. Mutum zai iya sa tumatur a ƙasa saboda ya yi sauƙin niƙuwa. Ga nan yanzu ne nake ƙara albasa a ciki. Har da ginger ma, wato citta, idan mutum yana so zai iya gyarawa sai ya sa a ciki. Ga nan ban sa ruwa ko kaɗan ba wurin niƙa ɗin. Ga nan da na niƙa, ga shi yadda ya yi zai kyawu. Ga nan a sauƙaƙe, kun ga yadda ya yi. Ga shi nan. Wannan kuma wanda na dafa ne. Ga shi nan shi ma zan yi kamar yadda na yi wancan. Oops, na manta in saka albasa, ga nan na saka, zan niƙa shi. Kina pausing, kina pausing har dai ya niƙu sosai, ya yi laushi sosai. Ga nan kamar yadda na niƙa wancan dai, ga shi nan shi ma ban ƙara ruwa ko kaɗan ba. Ga nan. Wannan yana da muhimmanci sosai in kika yi abinki idan za a yi stew ko jollof, kawai sai dai ki ɗauko abinki. Kin rage hanya, kin rage me yake da suna lokaci da sauransu. Wannan